Kawo kenan da Ambassador Aliyu Lawal Saulawa ke yi a ƙarƙashin kamfanin Na'im Kitchen. Kamfanin da yake ciyar da alhazai abinci shine yake kawo muku inda ake kai abincin, sannan ya ji daga bakin mahajjata yaya suka yarda ko kuma suka gamsu da ingancin abinci.
Muna gidan jihar Jigawa, a gidansu na ɗaya, wanda kuma mun zo domin mu ga yadda ake raba mu alhazansu abinci. Shi gidan yana bakin wato Kubri Shara Mansur, a bakin hanya kenan. A zuwan mu a gidan jihar Jigawa na ɗaya, wurin yadda ake ba su abinci. Wannan shine wajen da ake kawo musu abincin. Wannan kulolinsu ne na breakfast. In an zo nan ne suke karɓar abincin. Idan suka karɓa suka rarraba, to su kuma jagoransu na kowace ƙaramar hukuma za su karɓa ko su aje, tunda kowa ya san group ɗin da yake, ko kuma su kai masu ɗaki-ɗaki. To ka ga yadda tsarin jihar Jigawa yake. Kuma cikin zanta da muka yi da shugabannin na masu karɓar abincin da kuma gida, sun tabbatar mana cewar babu korafi akan abinci da kuma ɗanɗano da kuma kawo akan lokaci, sai dai wasu buƙatu waɗanda kuma za a gabatar da su. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu kai tsaye za su so su ji kamar wace irin gamsuwa kuke samu da alhazanku na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Jigawa da shi kamfanin Na'ima Idris Kitchen wanda ke kawo alhazanku abinci da safe da kuma dare.
Alhamdulillah, suna na Muhammad Isa Okoro, jami'in alhazai mai kula da ƙananan hukumomi Kazaure, Roni, Gwiwa, 'Yan Kwashi, wanda kuma hukumar jin daɗin alhazai a ƙarƙashin jagorancin mai girma Darakta General Alhaji Ahmed Umar Lako ya wakilta ni da zama ni ne shugaba mai kula da dukkanin al'amura da suka shafi alhazan wannan jiha a wannan gida namu, wanda suka ƙunshi ƙananan hukumomi guda 24, domin ma'aikata da jami'an lafiya da 'yan jarida da kuma security. A dukkaninmu, alhamdulillah, mun gamsu cewa ana kawo mana abinci kan lokaci, kuma muna raba abincin nan kamar yadda ya kamata ga dukkanin ƙananan hukumomi. Kowa za mu ba shi total number of pilgrim ɗin da suka zo ta hannunsa, za mu ƙirga, za mu lissafa, za mu basa. Bayan haka kuma ɗan ƙorafin mu ɗaya ne game da ruwan zafi na shayi da ake kawowa a haɗe. Muna ganin cewa da za a ringa kawo mana madara da Lipton a ɗaure, hakan zai ba mu sauƙin cewa alhazai wajen ɗiban ruwan zafin nan, wani za a ƙona shi, wani kuma za a ga duk an kacaccala gurin da shi wannan ruwan zafin. A wurin mun gamsu ƙwarai da gaske.
To, chief of staff, dan tunda ni ma ɗan jarida ne, amma na ƙalƙashin kitchen ɗin Na'ima Idris kenan, yana ƙalƙashin ka ni ma yau kenan. To, alhamdulillah, abin da muke addu'a, Ubangiji Allah ya sanya dukkan alhazanmu da suka zo su yi aikin hajji lafiyayye kuma ingantacce kuma karɓaɓɓe. Kuma da Allah ya baku jagoranci, Allah ya baku ikon sabke nauyin da Allah ya ɗora maku. Kuma a duk lokacin da aka samu wani ƙorafi ko ta buƙata da Allah, Na'ima Idris Kitchen a shirye yake ya yi abin da duk ake so, domin shi ma ya laƙafa ma kansa cewar shi ma aikin jin daɗin alhazai yake yi. To, mun gode.